Ma'aikaciya wata ba kya tsallake ba, a batun kula da miji ba a sa da ke ba.
Abokina, gaskiya ne na gode da irin ziyarar da ka kawo min.
Gaskiya ne.
Godiya sosai. Bari a yi.
Dama abokina da akwai magana da na manta ban gaya ma ba.
Gaskiya ne.
Wallahi akwai wata yarinya an kusa bikinta, wallahi saurayin ta yi mata rashin arziki. Kuma yarinyar kintsatsiya ce, ita kanta yarinyar dai ma a taƙaice in gama ita ma ma'aikaciyar lafiya ce. Wallahi to shi ne ce zan ma magana kawai inda yiwuwa ni ina ganin cewa kawai yarinyar nan me zai hana kawai ka kawo ta.
Eh, gaskiya da farko da ka faɗa min yarinyar nan na ji daɗi a raina. So amma daga baya da ka ce min ma'aikaciyar asibiti ce, gaskiya sai na ji raina ya ɓaci. Saboda ba na buƙatar a ce na ƙara haɗa mu'amala ta da mace ma'aikaciyar asibiti. Ba na ra'ayin haka.
Ai bari in gaya ma, shi in aka ce mutum ma'aikaci ne ba wai lallai za ka same shi da irin halayya irin na matarka ba. Wannan wani abu ta sa a cikin zuciyarta. Kuma mata da yawa suna aikin kaga sun ci lafiya sun gama lafiya ba tare da wani namiji ma wallahi ya san ya taɓa taɓa ɗan yatsanta ba. Kawai kai ma ka yi rashin sa'a. Amma ba wani abu ba ne ba, ka yi haƙuri wannan ɗin a jarraba ta, tunda dai na san yarinya ce aƙila mai hankali, ba ta da wata damuwa, kuma iyayenta manyan mutane ne. Tunda da kaina na zo na same ka na gaya ma ba zan samu ma bara gurbi ba. Ya kamata a jarraba yarinyar nan, yarinyar nan kamar ƙanwa ce a gare ni.
Haka ne, gaskiya ne. Shikenan, ba damuwa abokina, tunda ka kawo min shawara zan tsaya zan duba wani kenan.
To shi kenan abokina. Na gode, ni ne da godiya. To ba komai, na gode abokina. Tashi lafiya.
Ni fa ban gane ba. Ya za a ce ma'aikaciya an ƙara mata albashi da muƙami, amma ni ba a ƙara min ba? Wai me ke faruwa ne ya haka?
Alhamdulillah, kin ga yanzu kin zo daidai gaba abin da nake buƙata. Ai kuma dama ke ce a layi. Kuma duk wannan abin da ake dama mu ba kowa ne a gaba na ke ce a gaba. Saboda haka abin da nake buƙata da ke shine lokacin yayi da zaki zo ki bani haɗin kai mu samu lokaci mu ware rana kuma a ina ya kamata mu haɗu da ke mu tattauna a yi miki ƙarin girma in kika yi min na ƙarin girma. Bayan kin yi nawa ƙarin girman zan miki naki insha Allah.
Ni ɗan? Wallahi ba za ka samu ba. Kuma a yau ɗin nan kafin yamman da nake so a yi min duk abin da na ce a yi min. Assalamu alaikum. Sani ya jiki? Jiki da sauƙi da ba sauƙi. Sannu.
Dama tun ɗazu ina so in ga tahowar mace ta shigo, kuma sai na ga maza ne suke ta shigo. Akwai abin da ba zan iya faɗa ba, duk da cewa lalura ce, don Allah ki dinga ɗan zagayowa. Kuma don Allah me yasa ma'aikatan ku suke yin zancen da ba shi ya kawo mu ba?
Shikenan ya isa. Ba wani abu. Idan kina buƙatar wani abu, ki zo ofis ɗina ki same ni. Idan kuma ba haka ba yanzu zan baki lambar wayata. In ya so sai ki kira ni. Kin ji? Sai Allah ya sauwaƙe.
Yallaɓai.
Ya ake ciki?
Wallahi lafiya lau. Yallaɓai, ta ranar da muka haɗu ban sake ganin ta ba.
To lallai kwa yarinyar na akwai abin da ta taka ke. Yarinyar kike so a ƙara mata albashi da matsayi a daren nan?
Ka ƙara mata girma da albashi yallaɓai? Kai. Wato ko yallaɓai yarinyar nan tana hassada da ni kenan, tana baƙin ciki da ni kenan. Ita tana buƙatar ta ga tana kusa da ni.
Haka akwai matsala idan har ba a yi mata wannan ƙarin ba.
Yallaɓai, gaskiya ba zai ya ƙara mata albashi ba.
A dole ne in ba a ƙara mata ba za a shiga wani hali wallahi.
Fita hayyaci yakan sa shi.
Assalamu alaikum. Abokina. Ina ya shiga ne?
Aminu wa alaikum assalam. So a abokina, ku ne tafi haka?
Ranke daɗe wallahi.
Gaskiya ne, sannun ku da zuwa. Gaskiya ne, sannun ku da zuwa. Abokina, sannun ku da zuwa.
Masha Allah.
Ya hanya, an zo lafiya?
Alhamdulillah.
Sannun ku da zuwa.
Ya mutan gida?
Ya lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Ina wuni?
Lafiya ya gida.
Ya gajiya.
Zo lafiya.
Ya iyali?
Lafiya ƙalau suke.
To, Jabir, da dai ga dai Dije nan.
Gaskiya ne.
Wacce ake nufi kenan da Khadija. Wato Yawwa.
Gaskiya ne.
To dai ka san ita ƴa mace kusan ba ita take zuwa ba, namiji ne yake zuwa.
Gaskiya ne.
So amma ina ganin tunda da akwai alaƙa tsakani da ita kamar ƙanwa ce a wajena, kai kuma abokina ne, amini na ne, nake ganin ba wani abu ba ne ba, shi yasa na ce ta taso mu zo da kanmu domin ka ganta, in kuma Allah ya sa ta ma shi kenan ya falillahi alhamdu.
Ni na amince, amma ita ban san zuciyarta ba.
Ah, kakka damu. Ai Dije ai mutuniyar arziki ce. Ai amfanin babban gida kenan. Akwai karamci a cikin gidansu. Dama ai matsalar dai a ce ka ɗauko 'yar ƙananan mutane. Duk abin da na ce mata in Allah yadda za ta aminta da shi, dama aminta ka nake buƙata. In dai ka aminta shi kenan.
Gaskiya ne.
Yawwa, ita ban da matsala da ita.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ba damuwa, na gode sosai.
Ok, to masha Allah. To Dije. Ga dai aminin da. Ya yi?
Gaskiya ne. Na godiya nake.
Da Allah tabbatar da alheri abokina, masha Allah.
Godiya nake.
Na ji daɗi wallahi.
Na gode sosai.
Na ji daɗi wallahi.
Abin da nake so da ke, ki ba wa duk wani ma'aikacin cikin gidan nan haɗin kai, kin gane? Domin a samu dama a yi miki aiki, kin gane? Kada ki ji ƙyamar kowa, babu wanda zai ji ƙyamar ki, kin ji? Kwantar da hankalinki.
Malama, gaskiya ma'aikatan nan akwai wasu magana da suke yi ba lallai ya mutane daɗi ba.
Maybe baki fahimci maganar da suke miki ba, shi yasa za ki yi tunanin wani abu ko?
Yanzu kamar a ce ma'aikaci wai yana neman yarda ta in je in same shi a wani gurin, shi ma duk a cikin jinyar ne?
Maybe wata maganar ce daban za ku je ku yi a waje wacce bata danganci asibiti ba, kin gane? Amma kar ki damu, insha Allah ba matsala, mu dai fatan mu kawai ki ba mu haɗin kai.
Sanu, ya jiki?
Jiki alhamdulillah.
Ya sauwaƙe.
Amin. Ina miki fatan samun nasara.
Na gode.
Yau dama ina neman ki, ina son magana da ke.
Wata rana mai laifi sai ya zama firi.
Yallaɓai, babu wata munafuka da za mu ƙara ɗaga wa ƙafa a cikin ofis ɗin nan. Kawai ka sa a kore ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me na amsa wa munafuka sallama?
Wato kun haɗa baki ko? To jiya ban ga alert ba, bari ƙarin girma.
Ba za a yi ba ne ba kawai.
A network ne, matsalar network ne aka samu. Kin ji?
To kafin ba ofis ina so in ji alert.
To babu damuwa. Ina ga fa yarinyar nan fa akwai fa abin da ta taka na gaya miki, sai fa an bi ta a hankali.
Ka nuna mata kana jin tsoronta, ba dole ta yi abin da ta ga dama ba?
Ba tsoro ba ne, kin san shi abokin gabanka idan kana faɗa da shi sai ka bi a hankali ka ga ta wace hanya za ka ɓullo masa don ka samu ka nasara a kansa.
To Allah ya rufa asiri.
To yanzu ya magana ta mu?
Yallaɓai, yanzu ai maganan nan dai mu bar ta tukuna.
A ba ki taimaka normal dai.
Sanni a jikin.
Jiki da sauƙi.
Da fatan dai an zo an duba ko kuwa ba a zo ba.
An zo an duba wa ma'aikaciya da Nurse DJ ta ce min ma yanzu za ta dawo.
To yanzu ba matsalar komai, kin samu lafiya ko komai normal?
A normal yanzu.
To Allah ya ƙara lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Sani, ya jikin naki?
salam.
Kai baka san cewa an hana maza shiga ɗakin mata ba ne?
Wai ke ki je me kike nufi ne? Sai wata ɗanɗana wa mutane kike. Ke karan kanki kin sani a cikin asibitin ne ke ce ƙarama a cikin mu wallahi.
Ko ke ka kira shi?
A'a, ba ni na kira shi ba, ina bacci ma na tashi na.
Au, ni ban da ikon da zan shiga ɗakin mara lafiya a lokacin da nake so har sai ta kira ni? Ai ina da iko in shiga lokacin da nake so kuma in fito a lokacin da na ga dama.
Shi ke.
Ke dai ba ki saki kore na asibitin nan ba ko ki ce za ki ban mutu, wallahi ƙarya kike. Ato.
Malama, ni fa na kasa gane inda kika dosa ba.
Ni kuma na kasa gane yadda kuka tsorata da sabon hanyar da nake bi yanzu. Kamar ba ku da gaskiya.
Alhalin ku ne manya kamar yadda Bas ya faɗa kafin ya tafi hutu.
To yanzu dai insha Allah komai za ki gan shi yadda ya dace in Allah ya ba wani abu.
Bari dai na faɗa maka idan za mu gamu da ku. Idan kuna so a yi zube ban ƙwarya, da kai da Bas da Salim ba wanda bai nemi ma'aikaciya ba.
Shi ma wannan kin sani?
A matsayinta na matan aure. Sabida neman duniya ko son zuciya, wallahi duk wata shaida ina da ita.
A DJ, ya aka hakan ya zama a kunnen ki?
Mutum biyu ne ake sirri, idan ya zama uku zance ya ɓaci. Wasu masana ma suka ce mutum biyu ma laɓɓa ake nufi. Sabida duk wani amini yana da amini shi ma.
Gaskiya ne malama, sai yau na samu irin wannan karatun.
Ya dace a nemi mai kwana a nan yau sabida masu jinyar can mata ne. Kada a bar su da mai gadi sabida masu aikin kwanan ma tafiya suke. Ma'aikaciya za ka sa ta kwana sabida ka ga kakarku ta yanke saƙa. Sai an jima.
Rana guda takan tona rana ɗari. Fita hayyaci yakan sa shiga garari. Aiki idan yayi aiki ana tara jari, wata rana mai laifi sai ya zama firi. Babu damuwa inda jiki ba jiri. Ma'aikaciya.
Malama, an dawo kenan.
Eh, na dawo.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawwa. Dama ina son ganin ka akan wannan magana.
Ok, Allah sarki. Magana Jabir kenan.
Dama ina so ka je ka same shi ne akan wannan magana. Cewa so nake a ɗaura auren, in ya so daga baya sai in tare.
A'a, lalle kin yi kyan kai kenan. Na ji daɗi wallahi.
Gaskiya ne.
Na ji daɗi wallahi, ba komai. Dama ai zaman da muka yi da shi mun ɗan tattauna akan haka.
Eh.
Ba komai wallahi.
To ba wani abu.
Na ji daɗi sosai wallahi. Wannan goyon baya da kika bani, Allah ya sa ya zama alkhairi na.
Amin amin.
Ba damuwa.
Na gode.
To shikenan, za ki ƙarasa gida ne?
Yawwa. Eh.
To masha Allah.
Yawwa.
Ma'aikaciya wata ran ba kya tsallake ba. A batun kula da miji ba a sa da ke ba.
Baby, na shirya.
Yanzu fa kika dawo. Kuma yanzu shine ake canza ka ki fita a wannan daren?
Haba baby, idan da ka yi haƙuri ai zan faɗa maka abin da yake faruwa.
Ina jin ki, yi man bayani.
To dama aikin kwana ne ya kama ni a ofis sakamakon marasa lafiya da aka kawo, kuma dole babu wanda ya cancanta da su kwana da marasa lafiyan nan sai mata. To ka gane, to saboda ƙarancin mata shine na ce to shikenan, bari yau daga kaina za a fara kwana.
Shine ke da yake kike matar aure shine kuma aka fara ta kanki?
Eh mana, da akwai dalili mana. Saboda dalilin kuwa shine ni zan fi tsayawa in kula da wa'innan marasa lafiya.
Dalili na me zai sa ki kwana a waje ba ki kwana a gidanki ba?
Haba baby, ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, kuma ni ce mace, ni ya kamata in tsaya in kula da su saboda patient ɗin mata ne fa. Haba baby, ka yi haƙuri, kwana ɗaya ne kawai fa. Haba dan Allah.
Ya yi maki kyau.
Kai bai yi maka kyau ba? Na tafi.
Ma'aikaciya wata ran ba kya tsallake ba. A batun kula da miji ba a sa da ke ba.
Ina so ki sani fa cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ki kashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku, sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a so, rikici a so.
Na bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta hajiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne, duk abin da za ki faɗa, faɗa ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a So. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai baƙin ciki da mai farin ciki da kuma mai baƙin ciki a tsakaninsu? Rikici a So, Rikici a So.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so na, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ‘yarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku. Sun aiko da haka.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a So. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a So.
To ko da kunka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda yake a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a So. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV, a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a So.
Ina da ciki.
Kai haba Sadiya.
Ai da sauran a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ta mun shi ne mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a So.
Sunana Fatima Muhammad Gwammaja, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, musamman fina-finai masu dogon zango. Wannan shirin naku mai farin jini, wato Tsalle Ɗaya, zai ci gaba da zuwa muku kowace Litinin a tagwayen tashoshinmu kamar haka: Hali Dubu Hausa TV da Ramos Hausa TV, ƙarfe 8 na dare.
Tsalle Ɗaya.
Kar ku sake a baku labari.